Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To a nan kuma 'yan bindiga ne suka harbe ɗan uwansu a daidai lokacin da suke ƙoƙarin harbe wani bawan Allah, wanda wannan al'amari ya faru ne a jihar Kano a wato ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, kamar yadda muke ɗauke da cikakken wannan bidiyo. Tabbas kalmar nan ta Hausawa a nan ta yi amfani inda ake cewa ƙaiƙayi ko makan mashekiya, domin ko waɗannan rundunar 'yan bindiga sun kai harin nasu ne akan babura a wani lokaci a wato ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da ke jihar Kano. Kowa dai ya sani cewa hare-haren 'yan bindiga da sace al'umma da samun su kuɗaɗen fansa abu ne da ya zama sabon al'amari a jihar Kano, wanda kowa ya sani cewa akwai faɗan daba da kuma faɗan siyasa a jihar Kano ɗin, amma fa rundunar 'yan bindiga ba su cika kai hare-hare jihar Kano ba, wanda wannan yana ɗaya daga cikin sabon al'amari da ya faru a jihar Kano ɗin a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, inda kawo yanzu wasu majiya wato wasu shaidu na gani da ido suka bayyana yadda wannan al'amari ya faru a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ɗin a daidai wannan lokaci, kamar yadda za mu sako muku a cikin wannan bidiyo da muke ɗauke da shi, inda aka samu nasarar tafke su kuma za a yanke musu wato hukunci kamar da doka ta tanada. Kowa dai ya sani cewa kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa suna daga cikin wanda suke ba da gudunmawa 100 suna daga cikin wanda suke ba da gudunmawa 100% wajen ganin sun tafke 'yan ta'adda da kuma 'yan fashin daji da masu kwacen waya da masu sace al'umma da samu su kuɗaɗen fansa, kamar yadda a yanzu aka samu nasarar tafke waɗannan mutane uku a daidai lokacin da suke aikata mugunta, sai dai fa abin ya koma kansu. Za mu sako muku cikakken wannan bidiyo a daidai lokaci ku kalla, amma dan Allah dan Annabi kafin mu kai ga sako muku cikakken wannan bidiyon, muna buƙatar idan wannan shine farkon zuwan ku, waɗanda ba su dangwala mana subscribing ba, ku dole ku dangwala mana subscribing kamar haka gami da ƙararrawar sanarwa, domin ku hakan shi nake ba mu damar sanar da ku da zarar mu ɗora sababbin bidiyon a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Bayan kun kallaci wannan bidiyo, ku daure ku share ɗinsa domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Daga bisani kuma sai ku mana comment a sashen mana comment domin mu tabbatar da ra'ayoyinku. Ga dai cikakken wannan bidiyo ku kalla.
Inda a jihar Kano wasu masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa suka harbe ɗan uwansu yayin da suke yunƙurin garkuwa da wasu mutane. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce ta kama mutum uku waɗanda ake zargi da ƙoƙarin yin garkuwa da mutane. Jihar Kano dai ta yi ƙaurin suna game da ayyukan 'yan daba da 'yan bangar siyasa. Amma garkuwa da mutane wani sabon al'amari ne da ke neman zama ruwan dare a yankunan jihar, musamman a baya-bayan nan. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawan ya aiko mana.
Al'amarin da ya auku ne a ƙauyen Yarimawa cikin ƙaramar hukumar Tofa a jihar Kano, inda gungun masu garkuwa da mutanen suka auka garin tsakar dare bisa babura ɗauke da munanan makamai. Wani mutum da lamarin ya auku akan idonsa kuma ya buƙaci da kanan ambaci sunansa ya ce miyagun sun dira a gidan wani mutum, kuma nan take suka fasa ƙofar gidan suka kama wasu. Sai dai ana kici ne tafiya da su ne mutum guda ya ƙwace ya gudu, kuma ana ƙoƙarin a harbe shi sai 'yan bindigar suka kuskure suka ɗirka wa ɗan uwansu bindiga.
Daidai gabar da shi wannan yaron ya fara fitowa daga cikin wannan banɗakin, bayan sun make shi suka ci gaba da dukansa da sara da adda, sai ya miƙe kawai sai ya fita da gudu. Yana fitowa a guje, to akwai wani da bindigarsa, sai Allah ya bashi iko ta jikinsa ya bi, hankalin mutumin yana gabas yana harbi.
Akwai ɗaya daga cikinsu wanda ya daki wani tsoho ya fasa maka da sanda. To yaron sai yunƙuri kawai zai rungume ya riƙe shi wannan mai sandar wanda ya duka. Wancan na gaba mai harbin can yana juyowa ya hange su kawai, yana juyowa yaron Allah ba shi iko sai ya tura shi wannan wanda suka kashe nasu kawai ya argiza shi kuma ya baya, shi kuma sai ya buɗe masa wuta, shi ne masa harbi biyu ya mutu. Kawai sai suka ƙyale shi suka bar shi a wurin. Ni tunani na ma ko yaro na suka kashe. A na rage ma mazance, akwai wani yayana shi kuma da ya fito, maƙocina ne ya fito, shi ma sun harbe shi, sun harbe masa kafafuwansa guda biyu har suka karya masa kafa ɗaya.
An kama wasu daga cikin masu garkuwa da mutanen ne ta bin diddigin wayar mutumin da ya mutu, kasancewar ba su tafi da gawarsa ba. SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya ce suna bincike don gano sauran waɗanda ake zargi suna da hannu a wannan aika-aika.
A lokacin da suke yunkurin fita daga wannan ƙauye, sai mutane suka yi kansu inda suka harbi wato 'yan garin mutane biyu a kafa, wanda kuma an garzaya da su asibitin Tofa, wanda kuma an sallame su daga baya. Daga nan kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya ba da umarnin a gudanar da bincike na kwakwab akan wannan lamari. An kamo waɗannan wato masu wanda ake zargi da su ne da aikata wannan aika-aika din, wanda yanzu haka bayan an kama su sun tabbatar da cewa su ne suka je gidan wannan mutum, kuma wannan wanda aka harba ɗin ɗan uwansu ne wanda su suka faɗa mana sunansa. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.
Bayanai na cewa mutum guda da masu garkuwar suka tafi da shi daga bisani ya kuɓuta. An fi sanin matsalar ayyukan 'yan daba da faɗace-faɗacen 'yan siyasa a jihar Kano. Sai dai a baya-bayan nan ga alama an fara ganin karuwar matsalar garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa a sassan jihar, abin da ya sa jami'an tsaro suka ce sun tashi haikan don daƙile matsalar, inda kuma suka nemi haɗin kan jama'a wajen bayar da bayanan da za su taimaka wajen kama masu aikata wannan laifi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To kamar dai da al'umma kuka kalla a cikin wannan bidiyo da muka muku, wannan shine bidiyon da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano suka samu nasarar tafke wasu mutum uku daga cikin rundunar 'yan ta'addan da suka shigo jihar Kano a karamar hukumar Dawakin Tofa, suke ƙoƙarin wato harbe wani tare da sace al'umma da sa musu kuɗaɗen fansa. Sai dai fa daga bisani wato al'amarin ya faɗa kansu a daidai lokacin da suke yunkurin harbin wani bawan Allah, sun harbe ɗaya daga cikin 'yan uwan nasu, kamar yadda wato kuka kalla a cikin wannan bidiyo. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bawa rundunar sojojin saman Najeriya da sojojin ƙasa da kuma hukumar 'yan sanda da kuma hukumar DSS na fararen ka su ci gaba da daƙile hare-haren 'yan bindiga tare da kama su da yanke musu hukunci daidai da doka ta tanada, wanda kowa ya sani cewa 'yan bindiga sun yi ƙaurin suna a arewacin Najeriya, musamman yankin jihar Katsina da kuma Zamfara da jihar Sokoto da ma jihar Neja. Amma a yanzu a halin da ake ciki, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, domin kuwa rundunar sojojin saman Najeriya suna ci gaba da fatattaka waɗannan 'yan ta'adda, musamman a yankin jihar Zamfara da ma jihar Kaduna, wanda suna daga cikin manya-manyan yankunan da rundunar 'yan bindiga suka kafa sansani, wanda kowa ya sani cewa hare-haren 'yan bindiga a jihar Kano ɗin abu ne wanda ya zama sabon al'amari. Allah ya hayya Qayyim ya zuljalal wal ikram, yin tawassuli tsarkaken sunayenka, Allah kai mana magani waɗannan 'yan ta'adda da ke damun al'umma arewacin Najeriya. Wannan shine iya abin da muka sani. Ku ku ci gaba da bibiyar mu domin samun zafafan labaranmu da ɗumuɗumin su da zarar mu ɗora. Mun gode da sauraron shirin mu, ku huta lafiya.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su kai tsaye daga nan jihar Kano. Kun ji irin yadda reshe ya juya da mujiya akan mummunan farmakin da 'yan bindiga suka kai garin su yi awon gaba da al'umma, sai kuma Allah ya ba wa mutanen nasara suka yi awon gaba da 'yan bindigan. Daga bisani kuma har reshe ya sake juya da mujiya aka kashe ɗaya daga cikin maharan, yayin da ɗan uwan nasu ne dai ya yi amfani da bindiga garin ya kashe ɗan gari sai ya harbe bagidaje. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin musamman ma akan wannan gagarumin nasarar da jami'an tsaro suka samu wurin kamo 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar. Da dai jihar Kano ta kasance ɗaya daga cikin jihohin Arewa wanda Allah ya sa ba ta fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro irin na 'yan fashin daji, sai dai kuma matsalan taɓarɓarewar tsaro na 'yan daba da masu ƙwacen waya ne da yake addaban jihar Kano Daban, musamman ma cikin ƙwaryen birnin jihar Kano Daban. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Wani irin hukunci kuke ganin ya dace da a dinga yi wa ɓata gari, musamman 'yan fashin daji da kuma masu ƙwacen waya, idan an samu nasarar cafke su, wanda hakan zai sa su daina aikata irin abubuwan da suke aikatawa, da kuma hakan zai sa ya zama izina ga masu sha'awan aikata munanan ayyuka kamar yadda ake aikatawa a yanzu. Domin tabbas dubannin matasa dai sun mai da ƙwacen waya da kuma tada hankalin al'umma tamkar sana'a wanda ya zama musu ruwan dare, suke samun maƙudan kuɗaɗen shiga a hannun nasu. Duk da jami'an tsaro suna matuƙar gagarumin kama wasu daga ciki, wasu lokutan ma sai a kama an tura prison, daga bisani in ya fito maimakon ya tuba sai ga kuma sun ci gaba da aikata munanan ɗanyen aikin da suke aikatawa. Shi yasa dai muke so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashinmu na comment akan wani irin hukunci kuke ganin ya dace a dinga ɗaukawa domin rashin dawowar ɓata gari su ci gaba da aikata ɗanyen aikin da suka saba aikatawa.